نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna safiyar Laraba yau 6 ga watan Jumada Ula, ko bakwai ne? 7 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 20 kenan daidai ko ga watan ɗaya shekara ta 2021 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna littafin Bidayatul Mutafaqih da muka fara yau, shine darasi na biyu ma ina jin da za mu fara. Muna cikin kuma muƙaddamar littafin, inda malamin ya kulla mana wani babi mai suna annawaya allati yanwiha ɗalibul ilmi. Niyoyi, jami'i ne na niyya, niyoyin da mai neman ilimin addinin Allah, neman ilimin addinin Musulunci zai rinka kulla su. To ina jin mun faɗi niyoyi aƙalla guda shida ko biyar ko shida ne, za mu tashi na bakwai ne. An gane, saboda tsayinsa na ɗan tsaya a nan, na ce sai mu tashi niyya. Waɗannan niyoyi idan mai neman ilimi ya ƙulla su, ladansa sai ya fi yawa ne fiye da a ce niyya ɗaya ka ƙulla. An gane, a neman ilimi da kake na addinin Allah sai ya zama niyyar ka ɗaya, niyyar ka biyu. Wanda ya ƙulla niyoyin nan wajen guda 10 zai kawo sha ma. An gane, ya fi wanda yake da niyya biyu, ya fi wanda yake da niyya uku. An gane, kai a karan kanka kuma Allah ya buɗa ma, kamar yadda malamin yake faɗi, sai ya zama kana da waɗansu niyoyin ma da yawa da Allah zai haskaka ma. Ga niyya ta bakwai da ya kamata mai ainihin neman ilimi ya ƙullata. Malam ya ce tanwi, ka ƙulla niyya ya kai mai neman ilimi, an ta ta'allama ilma, cewa za ka nemi ilimi ne, litad'a mala'ikatu ajnihataha laka, dan mala'iku su ringa ɗora ma fuka-fukansu, su ringa ajiye ma fuka-fukansu kana tattakawa fa. Daga sanda ka fito za ka nemi ilimi, to har ka je ka dawo kana kan ainihin fuka-fukan mala'iku. Don me suke shimfiɗa ma ainihin fuka-fukan nan nasu? Ridan, don yarda, bima ya tasna'u, da abin da kake aikatawa. Mala'iku fa sun yarda da neman ilimin nan ibada ne, neman ilimin nan fiye ibada ce da Allah Maɗaukakin Sarki subhanahu wa ta'ala yake so. Don haka ka ƙulla wannan niyyar duk sanda kake neman ilimi, kana da wannan niyyar, kana mai buri, kana mai fatan mala'iku su ringa ajiye ma fuka-fukansu kana tattakawa. Kaga ai daraja ce. Da ba dan sun yi da abin da kake ba su kin faɗa fuka-fukinsu, fuka-fukin mala'ika, mala'ikun da ba su ainihin saban Allah, su ba su taɓa yi ba, su za su ringa shimfiɗawa. Ga hujja, faqad rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito, za mu zo mu karanta hadisi an dare da lafiya. Wa qala, ya ce hasanun sahihun, an Zirr bin Hubaishin, daga Zirr bin Hubaishin. Qala, ya ce sahabi ne shi ma, ya ce ataitu Safawan bana Asalin. Mun yi hadisin, an gane, kwana kwanan nan mun yi shi. Yace na je wajen Safawan bin Assalil Muradiyya, as'aluhu, ina tambayarsa, anil masihi, hukuncin shafa ko yadda ake yin shafa, alal khuffaini, akan huffi guda biyu, safa guda biyu. Ai mun yi ko kwanan nan mun yi, illa babu wannan dan kuddin ruwayar ne a jiki. Faqala, sai ya ce, ma ja'a bika ya Zirru? In ji Safawani kenan. Ya ce lafiya, me ya kawo ka, me ya zo da kai? Faƙultu, sai na ce, ibtigha al-ilmi, neman ilimi ne. Abin da ya kawo ni neman ilimi ne, tunda masala ce ta addinin Allah ta kawo ni. Faƙala, sai ya ce, to ka sani, innal mala'ikata, haƙiƙa mala'iku, tada'u ajnihataha, suna ɗorawa, suna ajiye fuka-fukansu, li ɗalibul ilimi, ga mai neman ilimi, ridan bima ya talibu, dan yarda da abin da yake nema. Wannan ya ji daga bakin Annabi ne, ko da bai ce ƙala Rasulullahi ba. Dan Allah kuna ganewa, ya ji daga bakin Annabi ne, tunda sahabin Annabi ne. Nan shine mahallin karatun. Kaga wacce ruwa da muka yi babu, amma zai kama ita. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Ai babu dan nan dan guntun ko kuwa, illa kawai shi ya ce na zo ne, sai ya gaya mar ga hukuncin, shine ƙarshen hadisin.
Amma mahallin karatun, ka sani tunda ka ce neman ilimi ka zo, to bari mu fara ma wata bishara. Shine ma'ana, bari mu fara ma wata bishara. Annabi ya ce mala'iku suna ajiye fuka-fukansu ga mai neman ilimi duk sanda ka fito. An gane? Eh, aka ce tun da ka fito har ka koma kana kan fuka-fukan mala'iku, dan neman yarda, dan amincewa da yarda da abin da kake nema. To kaga wannan shine falalar. Sai ka ringa kulla niyyar kai ma duk sanda zaka nemi ilimi kana son ka samu wannan falalar, kuma zaka samu. In ba kullawa zaka samu ba. Shine ma'anar karatun ba. Sai ya ce kultu, ga abin da ya kawo ni, innahu hakka fi sadari. An gane, ya motsa ne ko ya ɗararraso a cikin ƙirjina, alamasahu alal khuffaini. An gane, ya ake shafa ne kan hufi guda biyu? Me hukuncin shafa ne kan hufi guda biyu? Shine abin da ya ɗararraso a zuciyata. Ba da gayidi wal bauli, bayan mutum yayi gayidi, bayan mutum yayi bauli, alwalarsa ta rore, yaye me hukuncin shafa kan hufi guda biyu ne? Wa kuntum ra'an, kai kuma na san mutum ne min ashabin nabiyyi, kana daga cikin sabon annabi da ka zauna da annabi. Faji'tu, sai isa na zo, as'aluka, ina tambayar ka, hal sami'tahu, shin ka ji annabi ya zakuru fi zalika shay'an, ya ambaci wani abu akan haka, kan shafa kan huffi? Yace ƙwarai kuwa. Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kana yamuruna, annabi ya kasance yana umartar mu, iza kunna safaran, idan mun kasance matafiya, aw musafirina. Ai safaran annabi ya ce ko musafirina ya ce, shakkun nilin rawi. Idan mun kasance muna matafiya, Allah nan zi'a khifafana, kada mu rinka tube huffin mu ko safar mu, salasata ayyamin, kwana 3, wala yaliyahunna, da darransu, illa min janabatin, sai in janaba ce ta kama mu, wannan sai an cire domin wanka za a yi ma gaba ɗaya. Lakin amma min gayidin, in dai dan bawali ne, wa bawul gayidi ko baulin da bawali, wa naumin da bacci, wannan sai mai ta safa ka, mai ta shafa kan akan hubban mu. Bawali ka je kai, alwala ta raware. Gayidi ka je kai, alwala ta raware. Bacci kai, mun yi batun nan, bacci mai nauyi kenan. Tunda can ainihin a Imamu Turmuzi ai dai mana babi ko idan baccin yana da nauyi shine alwala take warwarewa, ko kuma idan ainihin wato duwawunka, mazaunanka sun gusa daga inda kake. In ba su gusa daga inda kake ba, kana zaune ne, an ce ai wannan alwala tana nan. Da Allah ana ganewa. To yayin da wannan alwala ta warware, to in ka tashi ka sake alwala, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, ka shafa kanka, to safarka ba sai ka cire ba tsawon kwana 3 matafi, sai ka yi shafa a kai. Shine ma'ana. Idan mazauni ne fa, ya ce idan mazauni ne fa, sai ainihin wato yi shafa shi kuma kwana ɗaya. Shi ne anan na kamar bai karasa ruwayar ba ko, amma akwai ruwayar. An gane, in matafiyi ne, amma ruhusa, amma rangwame tsawon kwana 3. Ai daga lokacin da ka fara, to sai daidai wannan lokacin tsawon kwana 3. Idan mazauni ne, daga sanda azahar ne sannan ne ka fara shafan nan, ko ka sa safan nan ka fara shafan nan, to sai gobe da azahar daidai wannan lokaci, in dai dan gayaɗi ne ko bawali ne ko bacci mai nauyi, ina fatan an gane, ba janaba ba, ba sai ka cire ba, sai kai ta shafa. Ƙala ya ce, nan ma ya ce faƙultu, sai na ƙara cewa, hal sami'tahu, shin ka ji annabi ya zakur fil hawa shay'an, yana ambata wani abu akan ƙauna da soyayya? Ƙala na'am, ya ce ƙware na ji, shi ma na ji annabi yana magana a kai. Kunna ma annabi, mun kasance tare da annabi, fi safarin, a wata tafiya, fa baina nahnu indahu, muna zazzaune a wajen annabi, izna dahu arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya kira annabi, bi sautin, da sauti, lahu, da shi balaraban ƙauyen, jawariyin, bayyanannen sauti, yana da murya, ya kirawo shi wai da ƙarfi, an gane, ba sannu sannu ba, ya ce ya Muhammad, alamar ɗan ƙauye ne, inda ɗan birnin ne ya ce ya Rasulullahi. Da Allah kuna ganewa? Eh, to kuma duk ane masa afuwa saboda yanayi ne na ainihin mai na karkara, an gane, eh, yanayi ne na zamantakewa a ƙauye. Fa ajabahu Rasulullah, kuna ji, sai annabi ya amsa mar. Ka ji ɗabi'a irin ta annabi malam, ka ji tawalo irin na annabi, ka ji koyarwa irin ta annabi, ala nahawin min sautihi, sai annabi ya amsa ma a irin kwatankwacin sautinsa, shi ma sai ya bi mar, sai ya ce ha ummu, shi ma da ƙarfi ɗin, an gane, kaga idan ya ji daɗi, gani, daga sautinsa shi ma annabi, gani nan, gani nan, da ƙarfi, kaga sai ya ji daɗi mala. Da Allah wannan ba iya koyarwa ba ce?
An gane, kowa ka ɗauke shi irin yanayinsa. In ɗan binni ne ai ba za a yi mara ka ba, faɗa ma za a yi mara daka matsawa, ko ba gaba ne da za ka kira ni irin haka ba ma zai yi ba, cewa zai ya Rasulallah, kuma ƙasa ƙasa zai. An gane, ɗan ƙauye, ina fata an gane, in aka ce za a yi mar kuma ƙasa ƙasa, shi ba zai fahimta ba, sai ya ga kamar an wulaƙanta shi, sai ya ga kamar an tozarta shi. An gane, gane nan ya daga sauti, shine ha ummu. Wa qulna lahu, mu sabban annabi sai muka ce da wannan balaraban ƙauyen, wai haka kai ko kai canka, agadudu min sautika, kai ƙasa ƙasa da muryar ka mana, kai ƙasa ƙasa da muryar ka, wajen annabin Allah ka zo. Fa innaka inda annabi, a wajen annabi kake, babban mutum ne mai daraja maɗaukaki, ba a yi ba a daga sauti, Allah ya hana ma. Wa qad nuhita, an hane ka, an haza hakan, la tarfa'u aswatakum ko fawqa sautin nabi, an hane ka. To bai san karatun ba yi. Faƙala, wallahi bai san karatun ba, sai ce wallahi la agadudu, ya ce kai wallahi ba zan yi ƙasa da muryata ba. To ya za ka yi da shi? Sai ka ce ya fita daga musulunci? Malam bai fita ba. Dan Allah ana ganewa, ɗabi'a ce irin ta zamantakewa a ƙauye. Da Allah ana ganewa, sai ma ya ƙara, wallahi ba zan yi ƙasa da muryata ba. Ƙala larabiyu, balaraban ƙauyen nan ya ci gaba da faɗin abin da ya kawo shi, ya ce ya annabin Allah, almar'u mutum ne yuhibbul qauma, yake son mutane, walamma yalhaq bihim, amma fa baya jin zai riske su, dan aikinsa ba zai iya riskar waɗannan mutanen ba, amma kuma yana son su. Qala annabiyu, sai annabi ya bashi amsa ya ce almar'u mutum ma'a man ahabba, yana tare da wanda yake so, yawmal qiyama, ranar alqiyama. Malam an gane, ko da aikinka bai kai irin nasu ba, in Allah da inda kana son su, za ka riske su, za ka shiga aljanna irin aljannar su. Wannan albarkacin soyayya da ƙauna ne. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka riskar da mu da annabi. Allah ka sani ka shaida muna son ka, muna son annabinka. Allah ka shaida muna son ka, muna son annabinka. Allah ka riskar da mu da annabinka. Wannan shine, amma ba dan haka ba da ina kana nesa. An gane, to shine bawan Allah nan ya ji daɗi, har ma sabban annabin, in ji Anas yake cewa ban taɓa ganin ranar da sabbai suke farin ciki ba irin wannan ranar, saboda kowa yana son annabi, kowa yana son ya riski annabi, kowa yana son ya shiga ya ga a aljanna ya tare tare da annabi, amma ya kasa irin wannan tambayar. To yau ga wani balaraban ƙauye ya zo ya ce har irin waɗannan larabawan ƙauyen so muke su rinka zuwa, saboda su ne za su irin wannan tambayar, mu ba za mu iya ba, muna jin nauyin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace fa ma zala yuhaddisuna, annabi bai gushe ba wannan ranar yana zantar da mu, hatta zakara baban, har sai da annabi ya ambaci wata ƙofa, min qibalil magribi, ya ce a ɓangaren yamma take. Yamma fa shama ake nufi, yamma da Madina ake nufi, ba yamma da mu ba, nan ba irin yamma mu nan yan yamma ba, ai mu ma yamma da Maka muke. Ina fata an gane. A'a, Sham tana yamma da me? Tana yamma da Madina. Masirata ardihi, annabi ya ce tafiyar faɗin wannan ƙofar. Au ko kuma annabi cewa yi yasirun rakibu, matafiyi mahayi wanda yake kan ingarmar raƙumi ko ingarmar doki fa, yana gudu, yana gudu gudu sosai, zai yi tafiya fi ardihi, a faɗin wannan ƙofa, 40 aman, shekara 40, au ko kuma annabi cewa yi 70 aman, shekara 70. An gane da kyau, yana tafiya faɗin tafa kenan, faɗin wannan ƙofa. Kasan daga nan za ta kai ina? Eh, watakila ta kai Maka ba, kofin Maka. Dan yanzu za ka shekara 70 ne kafin ka je Maka, ko a ƙasa za ka tafi? Ai ba za ka shekara 70 ba za ka je Maka mala. Ana tana abun hawa fa aka ce, lafiyayyen abun hawa. Ane mana magana ne a wannan lokacin raƙumi ko ainihin doki in garma. Mu yanzu samu motan ma lafiyayya mai gudu din, kai ta dannawa a guje, za ka shekara 70 kafin ka je Maka? Ka zaga duniya ma, ka jin jamala su 70 din ma ya ka zagaye duniya. To malam, ana kwatanta mana irin abin da za mu iya hararowa ne, inda za mu iya ganewa ne na faɗin wannan ƙofar. Ƙala Sufiyanu, Sufiyanu ya ce mana ƙibalar Shami. Ai ka ji ni ma yadda na ce ma, da aka ce ƙibalar magariba ana nufin ƙibalar Shami, a daidai Sham take, a ɓangaren Sham take, saboda a lokacin Sham tana yamma, har yanzu ma tana yamma da me? Da Madina. Don haka idan annabi ya kalli yamma a wannan lokacin, yamman Sham yake nufi. Don akwai sanda ya kalla yake cewa daidai nan ilimi yake, daidai nan ilimi yake. Karka ɗauka a nan arewar, nan yammacin ake nufi. An gane, ba yammacin Afirka ake nufi ba. Da Allah kuna ganewa, yammacin Sham. Don haka ilimi yana Sham har yanzu.
Annabi ya ambace shi, ya ce ya ga an ɗau ilimin daga ƙarƙashin ainihin fulansa, daga ƙarƙashin matashinsa, an yi yamma da shi. Yamman nan Sham ake nufi, ba nan Najeriya ba. Da Allah ana ganewa, shine Sufiyani ma ya ƙara fassara mana. An gane Siriya kenan, Sham a yanzu, an gane da aka je aka rugurguza ta. Ƙibalar Shami, wannan ƙofa a ɓangaren Sham take. Halagahu Allahu, Allah ya halicci wannan ƙofa. Ga ci gaba da bayanin. Allah ya halicci wannan ƙofa mai faɗin tafiyar mahayi, an gane, wanda yake kan wani abun hawa ingarama, zai shekara 70 yana tafiya a wannan faɗin ƙofar, ko kuma shekara 40 yana tafiya a faɗin wannan ƙofar. Wannan ƙofar khalaqahu Allahu, Allah ya halicce ta yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, Allah ya halicci wannan ƙofar. Mafatuhan, tana nan a buɗe. Ya'ani yana nufi littaubati, tana nan a buɗe don karɓar tuba. Kaji saboda faɗin ƙofar, ba an ce ma faffaɗa ba ce? An gane ko? To faɗinta an yi ta faffaɗa ce don karɓar tuba. Allah yana nan ya buɗe ƙofar samala. An gane, yana shirin wanda duk ya tuba ga dukkan abin da kake aikatawa, duk girman saɓanka, ko shirka ce ka tuba, Allah zai gafarta ma. Ballantana abubuwan da suka biyo baya na shirka, an gane, wanda ba su kai shirka ba, sabo kenan. La yughlaqu, kana jin ba za a kulle wannan ƙofar ba, tana nan a buɗe, hatta tadalo ash-shamsu minhu, sai ranar da rana ta bulo ta hudo daga yamma. Daga sanda rana ta hudo, ba a gaba take hudowa ba, daga ran da aka waye gari aka ga rana ta hudo daga yamma, Allah kada kai mu wannan lokacin, Allah yadda ba za mu kai ba. Daga ran da rana ka kaga ta bullo daga yamma, to daga rana an tattaro wannan ƙofa an rufe ta, duk girman nan nata, duk faɗin nan nata, duk inda mutum ya kai da tuba, duk kukansa, duk tubansa, ba za a karɓi tubansa ba. Amma yanzu Allah a shirye yake karɓi tuban kamala. Jama'a ana ganewa? An gane, Ubangiji lallasar Yahudawa ma yake, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu. Kaji ba, duk duniya ba wanda ya fi Yahudi sabo, ba wanda ya fi su rashin mutunci da rashin kunya. An gane, ba irin rashin kunyar da ba su yi wa Allah ba. Amma Allah haka ya rinka lallasar sa Qur'ani, yana cewa ku zo ku tuba, zan karɓi tuban ku malam, ku zo ku tuba, zan karɓi tuban ku. Afala, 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 lallashi ne, haka malamai suka ce, dan tana zuwa da kalmar lallashi. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. To ya kai mumini, ya kai musulmi, jama'a mu tuba. Ina fata an gane. Ya Ubangiji mun tuba, ya Ubangiji ka gafarta mana, ya Ubangiji ka yafe mana. Mun tabbatar abubuwan da yake samun mu, Allah taɓa ka mukai, mun tabbatar taɓa ka mukai, mun tabbatar saɓon mu ne. Ya Allah mun tuba, ka yafe mana. Ya Allah mun tuba, ka yafe mana. Kun ji tana nan a buɗe, a shirye Allah yake zai karɓi tubanka. Mun tabbatar Allah ya karɓa. Wannan duk ƙarashin bayani ne, an gane, amma mahallin karatun ai tuni mun yi shi ko? An gane. To tunda hadisin dogo ne, sai yasa kuma sahabi ɗaya ne ya rawaito, sai yasa bai takaita mana a mahallin karatun ba, ya ɗan ƙarasa mana. Gashi ko mun ƙaru da abubuwa har wajen guda biyu ko guda uku ma. Na farko mun ƙaru da cewa, an gane, mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu yayin da mai neman ilimin addinin Allah, an gane, ya fita neman ilimin addinin Allah, don su nuna yarda. Su ma mala'ikun sun yarda da abin da kake nema. Ashe ilimin addinin Allah neman sa yana da daraja. An gane ko? Eh, maɗaukakin abu ne malam, ibada ce muhimmiya, mu lazamci ta. Abu na biyu, mun ji ya ga mana hukuncin shafa kan hufi. An gane, mutuƙa kana matafiya har kwana 3 za ka yi ta shafa, amma afuwa, dan ba mamaki a matsayinka na matafiyi za ka yi kwana 3 ba ka yi wanka ba. So yana haga ruwan. An gane, matafiyi a cikin takura yake yi, da yasa sai aka yi ma wannan rangwamen. A walau safarka ba ya ka rinka cirewa ba, walau hufinka ba ya ka rinka cirewa ba, sai ka yi ta shafa tsawon kwana 3. Sannan mun ji a matsayin mutumin da ya ce yana son bayin Allah nagari, to ka daure kar ka rinka son fasikai, dan kana son fasikai tare za ta shekar su. Ya zama mumine kake so, ko aikin da suke yi baka irin aikin su 100%, kana kamantawa ne. Matukar kana son bayin Allah muminai, zaka tayi tare da su. Haka in kana son kafirai ma, haka in kana son fasikai ma, tare da su zaka tashi. An gane ko? Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. An gane. Sannan mun ji ga ƙofar tuba har yanzu tana nan a buɗe mada, tunda an gaya mana me yasa muka ce tana nan a buɗe, ya ce sai ran da rana ta fito daga yamma sannan za a rufe ta. Allah ka samu dace. Niyya ta takwas ga mai neman ilimi, malam ya ce tanwi, ka ƙulla niyya, an ta ta'allama ilma, za ka koyi ilimi ne, likai ta kuna, don ka kasance, min khiyarin nasi, daga zaɓaɓɓun mutane, fiyayyin mutane, wa akaramihim, Zama kai ne mafi girman su, mafi ɗaukakar su inda Allah, a wajen Allah. Malam, ilimi yana ba da wannan. Kaji, ilimi na addinin Allah, mai neman ilimi na addinin Allah ina daga cikin zababbun mutane a wajen Allah, fiyayyin mutane a wajen Allah, mutumin da ya fi kowa kima da daraja a wajen Allah. Ka ƙulla niyya dan ka sa ka zamo daga cikin waɗannan fiyayyin mutanen, daga cikin wanda suka fi kowa ɗaukaka da daraja a wajen Allah, sun yi sa kake neman ilimi. Bari mu ji. Fafi sahihaini, ya zo a cikin sahihaini, Buhari da Musulmi kenan. Ana Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu kale ce, qila lin nabi, an faɗa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man akramun nasi, waye yafi kowa daga cikin mutane kima da daraja a wajen Allah? Shine ake nufi. Qala, sai annabi ya ce, akramuhum, wanda ya fi su daraja, wanda ya fi su karamci da ɗaukaka a wajen Allah, ataqahum, wanda ya fi su tsoron Allah. Qalu, sai suka ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, laysa ana hadha nas'aluka, ba akan haka muke tambaya ba. Qala, sai annabi ya ce, to fa akramun nasi, wanda ya fi karamci, ya fi ɗaukaka a cikin mutane, Yusufu kenan ai. Annabi Yusufu ne, domin shi ne nabiyullahi, annabin Allah, Ibnu nabiyullahi, dan annabin Allah, Ibnu nabiyullahi, dan annabin Allah, Ibnu khalilillahi, dan halilillahi. Wa yake da wannan darajar? A ce da babansa da kakansa na ɗaya da kakansa na biyu dukkansu annabawa ne, shi kansa annabi ne malam. An gane? Ai shine wanda ya fi kowa daraja da ɗaukaka a cikin mutane. Ƙalu, sai suka ce, laisa ana haza nas'aluka, ba akan haka muke tambayar ka ba ya annabin Allah. Fa'an ƙala, sai annabi ya ce, fa'an ma'adin arabi, a cikin ainihin wato ƙabilu na Larabawa, ma'adin nan, an gane ko, a cikin zaɓaɓɓun Larabawa kuke tambaya? Tas'aluni, kuna tambaya ta ne akan ma'adin. An yi amfani da ma'adin ne a nan inda ake kwakulo zinare. Guraren da ake kwakulo zinare ai gurare ne masu ɗaukaka, ai guri ne mai daraja. Duk inda ake kwakulo wani abu mai daraja, su zinare, an gane, su azurfa, su tama da shauransu. To wai kuna tambaya ne akan cikin Larabawa waɗanda suka fi daraja da ɗaukaka a cikin Larabawa? Ƙalu na'am, sai suka ce i, su a nan suke tambaya a cikin wai Larabawa waye ya fi kima, waye ya fi daraja a wajen Allah. Fa khiyarukum, sai annabi ce zababbunku wanda suka fi ku kima da daraja, fil jahiliya, a jahiliya ma, khiyarukum, su ne fiyayyunku, fil Islami, a musulunci, iza faqihu, idan suka fahimci addinin Allah. Shine mahallin karatun. Ashe duk mutumin da ya fahimci fiqhu, ya fahimci addinin Allah, mutum ne mai daraja a cikin musulmai. A cikin musulmai, duk inda ka kai da ɗaukaka, duk inda ka kai da daraja, baka kai darajar malamin da ya fahimci addini ba. Waɗanda suke ciki a cikin al'umma wanda suka fi daraja, malamai kenan, wanda suka fahimci addinin Allah. Na fatan an gane. To kai ma ka ƙulla niyya neman ilimin nan da kake yi dan kai ma ka zamo daga cikin khiyarun nasi. Dan annabi gashi ya faɗa, ya ce khiyarun nasi a cikin mutanen Larabawa, a Larabawa mutanen da suke da ɗaukaka a jahiliya, to a musulunci ma su ne masu ɗaukaka, sai dai iza faqihu, idan sun hada da fahimtar addinin Allah, shine suka zama masu daraja. Saboda haka shi musulunci kimarka, darajarka, iliminka. Allah ka ƙara mana fahimtar addinin Allah. Allah ka ƙara mana fahimtar addinin Allah. Malam ya ce niyya ta tara, tanwi, ka ƙulla niyya, an ta ta'allama ilma, zaka koyi ilimi ne, li'annahu afdalu min nawafil al-ibadati, domin neman ilimi, kana ji, ya fi duk wani nau'i, duk wani nau'i na nafilfilin ibada. Neman ilimi ya fi shi falala. Afdalu, neman ilimi shi ya fi falala, min nawafilil ibadati, daga kowace irin nafila ta ibada. Ya fi falala akan nafila ta azumi, nafila ta me, an gane, ta salloli, nafila ta me, ta zakka, don cewa min nawafilil ibadati, daga nafilfili na ibada. Yanzu kana neman ilimi, kowace irin nafila ta ibada in baka yi ba, neman ilimin nan ya fi ka shagala da nafilfili na ibadu. Qala Qatada, Qatada ya ce, qala Ibn Abbasin, Ibn Abbasin ya ce, tazakurul ilmi, muzakara ta ilimi shine bita, bita ta karatu, ba'da lailatin, a wani dan ɓangare na dare.
Yanzu karatuttukan nan duk da muke yi, malam, ka ɗau awa ɗaya, rabin awa da daddare ka zauna ka ɗauko littafanka kana bi, kana bi, ba shine muzakara ba? Ahabbu ilayya, in ji Ibn Abbas, ya ce wallahi hakan na fi ƙaunar hakan, hakan ya fi soyuwa zuwa gare ni min ihya'iha, da karaya daren baki ɗaya. Awa ɗaya kawai, rabin awa kawai, ka ɗau wani ɓangare a dare ka ɗauko littafin nan yanzu da muke koyarwa, a'a, Sunan Tirmizi, an gane, wani littafi na addinin Allah, ka ɗauko ka rinka bitarsa, ya fi karaya daren gaba ɗaya da kyamun laili. Ibn Abbas ne ya faɗa, ya ji daga bakin Annabi ne yanzu haka. Dan su in suka faɗi magana sahabin Annabi, ana kaddarawa maganan nan sun ji ta daga Annabi ne, hususan tana da alaƙa da wahayi kamar wannan ɗin. A'a, ya za ka faɗi wata ibada ka ce ta fi wata ibada? Yana da alaƙa da me? Yana da alaƙa da wahayi, ba yi ta hadinsa ba ne. Da Allah ana ganewa? To irin wannan ana ɗaga shi a ce ya ji daga Annabi ne, in dai batun ya inganta zuwa Ibn Abbas. Dan Allah kuna ganewa jama'a? Kun ji karatu, kun ji falal ilimi. Qala Ishaq ibn Mansurin, Ishaq ibn Mansurin ya ce, qultu li Ahmad bin Hanbalin, na faɗa ga Ahmad dan Hanbali mai mazhabar Hanbaliya, ayyu ilimin arada? Yace Ibn Abbas wani ilimi yake nufi ne? Qala, sai ya ce, huwa al-ilmu allazi yantafi'u bihi an-nasu, shine ilimin da mutane za su amfana da shi, fi amri dinihim, a lamarin addininsu. Ta kaga ilimi na addini yake nufi, ba ilimi na rayuwa ba. Ko ba haka ba ne ko? Kar ka rinka waƙe baki, ka rinka ɗaukar wai ilimi na rayuwa. A ilimi na addini shi yake nufi shi ma a nan. A ya ce qultu, sai na ƙara cewa, fil wudu'i, alwala. Ya ɗauko wani karatu na alwala ya rinka bitarsa, wasu salati, ilimi na sallah, wasaumi, ilimi na azumi, wal hajjin, da aikin haji, waɗalaƙi, da saki, wa nahwi hadha, da makamancin wannan. Kaga da ya ƙara fito mana karatun gwari gwari, duk abin da yake da alaka da addini kenan. Ƙala, sai Imam Ahmad ya ce na'am, haka ake nufi. Ilimi, wani ilimi ne zai amfane ka addinin ka? Shine abin da ya shafi su tauhidi ko su alwala ɗin nan duk da ya je Roma, ko su sallah, su zakka, su azumi, su aikin haji da waɗannan ai su ne ilimi na al'amarin addini. To kowane ɗaya daga ciki ka ɗauko ka rinka bita da ka je ka koyo, ka zo ka rinka bitarsa da daddare, rabin awa idan ka ɗauka, awa guda idan ka ɗauka, ya fi karaya daren gaba ɗaya da na filfili. Ƙala Ishaqu bin Mansurin, Ishaqu ibn Mansurin ya ce, wa qala Ishaqu bin Rahawayhi, duk fa zamani ne suka yi, manya-manyan malami ne, shi ma yana da mazhaba Ishaqiyya ake ce mata. An gane da kyau ko? Da shi da su Imam Malik duk darajarsa ne, duk matsayinsa da. Ai kun ga muna yawan maganar sa ya cikin me Imam Tirmidhi yana yawan kawo mana shi ma ra'ayinsa, ko ba haka ba ne ko? Yace Ishaqu ibn Rahawayhi ya ce, huwa kama qala Ahmadu, abin nan da Imam Ahmad ya faɗa haka ne. Ibn Abbas yana nufin ilimin da ya shafi addinin Allah shi ake nufi idan ka ɗauko kana bitarsa. Na fata an gane, ya fi me? Ya fi karaya dare baki ɗayansa. Baka ga yanzu Abu Huraira ba? Abu Huraira bita da yake ta karatu, kaga ya baya kiyamun laili. Za ga baya kiyamun laili. Ai da bakin sai tambaya Annabi, ya ce ya Rasulullahi, bita da nake yi takan hana ni in tashi tsakar dare in kiyamun laili. Sai Annabi ya ce to in ka gama bita ka kai kiyamun lailin ka, sannan sai ka shafa da wutarin ka. Ba ka ya ce ma ba, an fi son ai kiyamun laili a ƙarshen dare. Abu Huraira ya ce ya Rasulullahi, ni ba zan iya ba, saboda ya kai wajen ƙarfe 1 yana karatu, ƙarfe 2 yana bita hadisan Annabi, in ya kwanta haka sai a makara, ba na iya yi. Sai Annabi ya ce yayin da ka gama bita karatun ka tashi kai kiyamun lailin ka, sannan sai ka tashi kai shafa'i da wutarin ka, yi kwanta baccin ka. Abu Huraira haka yake yi, shi baya bacci sai ya yi wuturi. Ya ce wa an me ya yi min nasiha, ausani khalili ko wa an utira qabla an anama. Ai ga dalilin da yasa ya faɗa. Da Allah ana ganewa. To in ma baka yi kiyamul lailin ba malam, kai karatun nan, kai karatun nan, wajen ƙarfe 1 sai kwanta kai bacci, ya fi kiyamul lailin, je Ibn Abbas. Warawa Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ya faɗa bi sanadin sahihin, da sanadi mai kyau, an Zuhuri, daga babban malami Imamu Zuhuri, babban tabi'i ne daga cikin manya-manyan tabi'ai ko, da ya karatu a wajen wa? A wajen sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ko. Ƙala, ga abin da Imamu Zuhuri ya faɗa, ya ce ma ubidallaha, ba bautawa Allah ba, bi misalil fiqihi, da misalin ka koyi ilimin fiqihu. Gashi muna yi, Ma'ana kun gane karatun, babu wata bauta fiyayya mai lada fiyayya a wajen Allah irin ka fahimci addinin Allah, irin ka karatun ilimin fiqhu, babu ibada sama da shi. Gashi can lamba ta 3 ko, sai ya ce ma Jami'ul Ilmi wa Fadlihi, shine na tawoma da shi dan ka gan shi. Kaga littafin a nan ya tsakuro ma karatun nan. Wannan shine Jami'ul Bayanil Ilmi wa Fadlihi na talifi Abi Umar bin Abdul Barri. Wannan littafi yana da muhimmanci, an gane, don kusan bangon littafi da ya tattare mana bayanin ilimi da falalar ilimi irin littafin nan ba. Yana ɗaya daga cikin littafi na magabata, da Ibn Abdulbarr yana ɗaya daga cikin manya-manyan magabata, ɗalibin Imamu Malik ne, an gane, ma'ana wanda ya yada ainihin fiqhun Malikiya, shi ya sharhin Muwadda a cikin littafin At-Tamhid 015, ya zo ya ƙara ƙwaƙulo mana fiqhun ainihin Muwadda ɗin a cikin 10 Al-Istizkaru. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Kaga Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri, wannan littafin yana da kyau. To shine a ciki malam ya mana tsakuransa duk bayanin in dai falalar ilimi ne, da bayanin ilimin da bayanin malamai, malamin ya tattare mana anan. Shine anan ma ya mana tsakure wannan magana tasa a cikin nan ya ɗauko, shine na nuna ma dan ka san shi. Gashi nan, warawa Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ya ƙara rawaitowa bi sanadin sahihin, da sanadi mai kyau, an Ibn Wahabin, daga Ibn Wahabin, ƙala ya ce kuntu inda Malik bin Anasin. Ibn Wahabin fa shi kansa da malamin Imamu Malik din ne, amma yadda ya ƙure ya kare karatunsa ya ƙare, ya dawo wajen Imamu Malik din yana koyon karatu. Ibn Wahabin da kake ji, an gane da kyau ko, shi kansa Imam Malik ya karatu a wajensa, amma da ya ƙarshe da karatunsa ya ƙare, sai ya dawo wajen Imam Malik ya ci gaba da karatu a wajensa. Kaji bayan Allah masu tsoron Allah. To shi yake ba mu labarin nan, ya ce wata rana ina wajen Imamu Malik fa, mai Malikiya kenan fa, Maliku bin Anas ko, ya ce faja'at salatu zuhuri, muna zaune muna karatu, sai lokacin sallah azhar ya zo, awil asari, ko kuma sallar la'asar, wa ana aqra'u alaihi, a lokacin ina karatu ne a wajensa ne, wa anzuru fil ilmi bayna yadayhi, ina tsokacin ilimi, ina dudduba ilimi, ina duba ilimin addinin Allah a gaban Imamu Malik. Fa jama'atu kutubi, da lokacin sallar la'asar yayi sai na haɗa littattafai na rufe. Wa qumtu li arka'a, sai na miƙe dan sallah raka'a biyu na filfili ko an haɗa littattafai. Yace lokacin azhar ne yayi ko kuma lokacin sallar la'asar ne yayi, sai na haɗa littattafai na a gaban Imamu Malik, na miƙe zan yi na filfili. Fa qala li Malikun, sai Imamu Malik yace da ni, ma za me kuma na ka tattara littattafai ka miƙe? Qultu, sai na ce aqumu ila salati, zan yi sallah ne ta na filfili. Qala, sai ya ce, faƙala, sai Imamu Malik ya ce, inna haza la ajabun, kai amma ka ban mamaki, ka ban mamaki, mallazi kumta ilaihi, abinda ka tashi za ka yi ɗin nan, bi afdala min allazi kunta fihi, bai fi abinda kake yi ba, bai fi wannan bitar karatun ba, wannan littattafai da suke gaban ka kake dubawa, abinda ka ji wani dakikanci, in ji Imam Malik, ka ji wani abin mamaki, ya kana fiyayyen abu ka tashi ka tafi aikata abin da bai kai shi falala ba, bai kai shi daraja ba. Shine abin da Imam Malik yake mamaki. In sahat, amma da sharadi, in sahatin niyyatu fihi, in dai niyyarka ta inganta a ilimin nan da kake nema. A sha na buƙatar inganta niyya, shine batun yanzu da muke yi. In za ka nemi ilimi na addinin Allah, ka yi niyya mai kyau. In dai niyyarka ta inganta, da gaske kake, niyya ce mai kyau akan karatun nan, kana yin sa dan Allah. Ai wannan karatun da yake gaban ka ya baka tayi kai na filfili. Yanzu batun nan bai daidai da batun Ibn Abbas ba, ko ba ka bane? Shine abin da yake so ya nuna ma, bai daidai da batun da Imam Ahmad ya tafi akai ba, da sai Ishaq ibn Rahawayhi. Shine abin da malai yake ƙara kawo ma. Gashi ne ya ƙara sama lamba, duba lambar, ya ce Jami'ul Ilmi ko wa Fadlihi ko. To gashi shine na ƙara zuwa ma littafin nan, anan ya tsakure mala, anan ya tsakuro ma duk wannan maganganu. Malam suna nan da yawa a littafin nan kawai da yake ma bayanin falalar ilimi. Malamin ne ya kawo ma da isnadi mai kyau, dan malamin hadisi ne. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Gashi nan sai ya ce wal maqsudu huna, a ƙasan da yake faɗe ko, ya ce abinda ake nufi a nan alƙiyamu li salati sunnatil qabaliyya, wai ya miƙe ne zai sunna irin ta qabaliyya, irin salloli da ake yi kafin sallar azhur ko ba haka bane, ko kafin sallar lasar ko, ita bai tashi zai yi. Amma Imamu Malik ya nuna mar karatun nan da yake yi, bitan nan da yake yi, ya shagala da ita, ya fiye tashi wannan na filfilin.
Falala a wajen Allah. Jama'a, dan Allah kun ji falalar ilimi. To ka rinka kulla niyya yayin da zaka nemi karatu, kana neman ilimi ne, kana yin ibada ce fiyayya wacce ya fi ka rinka na filfili na ibadu. Shine mahallin karatun. Tanwi warawa ya ce Ibn Abdul Barr da ya ƙara rawaitowa bi sanadin hasanin, da sanadi mai kyau, an Sufyan Thauri, daga Sufyan Thauri, ƙala, ga abin da babban malami Ibn Sufyan Thauri ke da yi ma daga cikin tabi'ina, tabi'i tabi'ina, ƙala ya ce ma min amalin, babu wani aiki, afdalu, kaji fa, wanda ya fi falala, min ɗalibin ilimi, fiye da neman ilimi na addinin Allah. Amma fa iza sahhatin niyya, idan niyyar taka mai kyau ce, ba kana neman ilimin ba ne dan ka faɗaɗa, dan ka buɗa, dan ka yi alfahari, dan ka ringa ƙure jama'a, dan ka a wannan niyya ce mummuna. In dai ka yi niyya ingantacciya, in dai da niyya ingantacciya akan neman ilimin da kake yi, malam, yana daga cikin fiyayyin ibadu, ko ba a ga wani aiki da ya fi shi ba, domin duk aikin da za ka yi sai da ilimi zai inganta. Da Allah kuna ganewa, sai sa a gabatar da falalar malam ilimi da darajar ilimi. Shi ma gashi nan ya sauka lamba, ya ce jami'ar ilmi wa fadlihi. Kun gani ko? Kun gani ko? A cikin dai littafin nan shi ma ya ƙara tsakuro mana. Jama'a, irin wannan maganganun suna nan da yawa a cikin littafin nan. Na 10, niyya ta 10 da ake so mai neman ilimi ya kulla. Tanwi, ka kulla niyya, an ta ta'allama ilma, kana koyan ilimi ne, lituballighahu, dan ka isar da shi kai ma, liman yajhaluhu, ga wanda yake jahiltarsa, ga wanda ya jahilci ilimi. Dan sai kana da ilimi kai ma zaka isa. To ka kulla niyya, ilimin nan da nake yin na yi ne ni ma dan je in koyar da jahilai, dan in isar da ilimin nan ga wanda bai sani ba. Malam, zaka samu lada, barka ji ladan da zaka samu. Faqad rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, an Abdullahi bin Amrin, daga Abdullahi dan Amru, annan nabiyya, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce ballighu anni. Kaji ashe umarni ne. Annabi ya ce ku isar da saƙona, ku isar da duk abin da kuka ji daga bakina, walau ayatan, ko da aya ɗaya ce. To ka san yanzu muna da matsala mu ma. Yanzu wani gani yake wai ka tara karatu da yawa zaka koyar ko? Jama'a, ba haka ba ne, kuskure ne. Gashi annabi ya ce walau ayatan. Yanzu karatun da muka yi yanzu nan ba karatu ne masu yawa ba. Yanzu hadisai ne tun da muka zo nan muke karanto hadisai.